Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Naku Jamilu Usman Mai Kano da Jigawa. Na dawo zan ɗan yi wani fashin baƙi kamar yadda kuke gani. Na ce alhamdulillah app Sidra ko, sannan kuma ga wani screenshot a ƙasa. So wannan screenshot jiya da daddare, lokacin daidai lokacin da suka ba da wannan KYC ɗin na testing, don in ce muku ma na testing. Testing ne saboda farko sun tafi maintenance. A lokacin nan ba zan manta ba, a daidai lokacin mun fara magana a group, muna tattauna da 'yan uwa. So a daidai lokacin kuma sai abin ya dawo. So abin ya dawo a daidai lokacin, kawai yana dawowa, app yana dawowa daidai kawai sai suka ba da KYC. A he testing ne, saboda bai wuce minti 10 zuwa minti 15 ba, wanda Allah ya sa da rabansu wuf wuf suka yi suka gama. So testing ne dama, su gwada su gani. So idan kuma da wani gyara ma ko wani upgrading, so to duka dai za su zo da shi. So sun yi testing, kun gani, wanda Allah Ubangiji ya sa su suka yi nasu successful, su muna sa ran insha Allah rabbi shikenan sun wuce. Sai mu kuma da muke sa ran yanzu su dawo da shi kuma kowa da kowa ya yi. So to a daidai wannan lokacin da suka saki wannan P2P KYC din, suka saki wannan breaking abin nan, break news din. So to dama ina sane, insha Allahu rabbi ina so zan yi magana a kansa. Na farko dai abin da suke cewa, suka ce "Sidra mainnet is live." Ma'ana wannan project na Sidra da ake so a tafi mainnet, ma'ana a fara hada-hada, a shiga hada-hadar Sidra coin, suka ce fa is live. Is live ma'ana ya kasance. Mainnet na Sidra ya kasance, kawai ya kasance. Dama shi ake jira ko shi kowa da kowa yake jira ko. To suna tabbatar mana wannan hada-hadar da muke so mu shiga ta Sidra, a sake mana komai da komai mu fara harka, sai aka ce so already fa ya kasance, yanzu saura kawai gudanarwar mu. Sai suka ce "Also successful launched Genesis block." Yauwa, dama yana ɗaya daga cikin wannan abu uku da ya rage ba su kammala ba a cikin abubuwan nan da suka yi wa tick. To yanzu sun tabbatar mana wannan Genesis block ɗin. Ma'ana an ce Genesis block shine asalin shi blockchain ɗin nasu, wanda za a tafi mainnet a kansa, wanda ya haɗa komai da komai. Sun gama ƙirƙirar komai da komai da su exchanges da kasuwanni da menene, duk yadda za a yi abubuwa, yadda za a yi harka, komai da komai sun tsara, ɓangare ɓangare, department department. Shine ma'anar Genesis block ɗin. Sun gama komai wanda za mu tafi mainnet a cikinsa. So suka ce "Also successful launched Genesis block." Shi ma an ƙaddamar da shi wannan Genesis block ɗin, so an gama. Kuma sun ce mainnet ya kasance, is live, ya kasance yana nan a raye yana aiki. So to kun ga alhamdulillah, dama abubuwan da ya rage mana kenan. Sannan sai suka sake cewa "Now Sidra next challenge is P2P verification." Alhamdulillah, ko verification ko validation, duk abin da ka ji duka ɗaya ne. Suka ce yanzu fa now abin da ya rage, ƙalubalen da ya rage kawai wannan P2P verification ɗin, ko validation, wannan tantancewar ta keke da keke. Saboda me? Face verification ne, za a tantance ka, a ga fuskar ka, a tabbatar kai ɗan adam ne, you are human, you are real human being, not what, not to robot. Shine kawai za a tantance ka. So suka ce to yanzu wannan shine kawai ƙalubalen da ya rage musu. Don abin da ya sa ya zama ƙalubale, dole fa kowa sai ya yi passing ɗin wannan KYC ɗin tukunna fa zai tafi mainnet. Mainnet ɗinka passing ɗin wannan KYC ɗin. Yauwa, so kuma akwai masu laifi. Tabbas akwai masu laifi. So to yanzu wannan ita ce ƙugiyar da suka kafa, za su zargo su shaƙo wuyan duk wani mai laifi, duk wani mai cheating account wanda yake da account sama da guda ɗaya da kuma sauran laifuffuka. So to shi yasa suka ce challenging. Dan akwai wanda za su iya wucewa, akwai kuma sun san wanda ba za su iya wucewa ba.
So to Allah Ubangiji ya taimake mu. Eh, Allah ya taimake mu, Allah ya sa komai ya zo da sauki kamar yadda dama da sauki. Wanda suka samu suka wuce wuf wuf a dan wannan mintunan da suka jiya 10:30 na dare, dan mintunan da suka bayar aka yi dama testing ne. Wanda suka yi sun yi kuma sun gaya mana abun fa mai sauki ne, insha Allahu rabbi. Yauwa, zai sai suka ce Sidra token, abu na gaba bayan wannan shine Sidra token will be exchanged with Sidra coins after what? After P2P validation. Kaga a can suka ce verification, nan suka ce validation. All the same, duk dai ma'anar guda ɗaya ce. Different word ne, the same meaning. Shine antonyms ko? Antonyms ko? Different words, the same meaning ko? Yawwa, ma'ana kalmomi daban-daban amma kuma ma'anarsu guda ce. Aha. So saboda haka a nan mutane, abin da nake so ku gane a wannan maganar da suka raba token da kuma coins. Suka ce token da kuma coins suka raba, suka ce Sidra token will be exchanged with what? With Sidra coins after P2P validation. Ma'ana suna tabbatar mana da cewar lallai za a canza token na Sidra da aka yi mining. Ya zama me? A mai da shi, a canza shi da me? Coins. Zai koma ya zama coins after P2P validation, bayan an wuce wannan P2P validation din, wanda shine yanzu ya rage muke jira. Sun yi testing, yanzu muna so su sako shi kuma kowa da kowa yi. Alhamdulillah, mun san insha Allahu very soon za su saki komai. So to a nan wannan token da muka yi mining, mun yi mining ɗin Sidra ne a matsayin token. A haka muka yi mining ɗinsa. In an ce token, shine abin da ake tsammani zai zama kuɗi. Ko kuma hanyar da ake tunani za a samu kuɗi da ita ta hanyar, ko kuma abin da ake tunani ake tsammani zai zama kuɗi, kamar dai wata kadara, shine ma'anar token. So to kuma dama shi wannan Sidra sun ƙirƙire shi ne a matsayin kuɗi. A matsayin kuɗi. So saboda haka daga token za a canza shi, abin da ake tsammaninsa kuɗi ne kamar kadara, so za a canza shi kai tsaye, ya tashi kawai kuɗi ne daidai da kawai, ba batun kadara a saye shi da kuɗi, a'a, kuɗin ne, sai dai kawai kai musayarsa da wani kuɗi da kake buƙata. In kana buƙatar naira ko kana buƙatar dala da sauransu, gashi nan zaka canza kayanka. In riyal kake buƙata ma, in dirham ne, duka kuɗaɗen duniya ga su nan, shikenan. Saboda haka kuɗi ne, saboda haka zai zo ya koma ya zama kuɗi daidai yake da wannan mutsiyaciyar dalar. Za ku ji na ce mutsiyaciya ko? Mutsiyaciya. Dan ɗazun nan wallahi labaran ƙarfe 7, abin nan 6:30 na safe na BBC ina saurare, na ji an yi wani rahoto akan tsadar da magunguna suke yi a Najeriya. Magunguna sun yi tsada a asibiti da ake rubuta mutane magunguna, hatta kai yanzu talaka sai dai me? Sai dai ya sayi iya abin da zai iya siya daga cikin abin da likita ya rubuta masa. Abin a matsa a prescription da aka yi masa, sai dai ya je ya ga wanne zai iya siya ya siya kawai, wanda ba zai iya siya ba ya haƙura. Har ta kai ta kawo yanzu wasu kawai aka rubuta musu magani, saboda tsadar da yi, sai dai su tafi su je su sayi na gargajiya, herbal medicine. Har aka yi shirya da masu herbal medicine din, suka ce to dama yanzu herbal medicine ai shine yake taka rawa a duniya ma gaba ɗaya ma. Saboda haka me dalilin tsadar da magunguna suka yi? Sai aka yi hira da wani wanda ya san harkar magani a yau, ya san ta a jiya. Ya ce akwai maganin da da bai wuce 2,000 zuwa 2,500 ba ake sayan sa, amma yanzu in zaka saye sai ka saye shi wajen 18,000. Yana jin yana maganar kamar ko paket ɗinsa ne. Ya ce bai wuce 2,000 zuwa 2,500, amma sai ka sa wajen 18,000. Akwai maganin da bai wuce 5,000 ba, amma yau in za ka sayi wannan maganin sai ka saye shi kusan wajen 40,000. Ya ce kai akwai kamfanin da ya sani shine yana yin a Najeriya yake yana yin magani mai sauƙi, yau wannan kamfanin ya tashi, ya ma tashi ya bar Najeriya, ya tashi. Ya ce to dama shi ne yake ɗan yin magani da sauƙi, ake samun magani da sauƙi. Ya ce to yanzu duk kamfanonuwan dole in za ka siyo abin da za ka siyo da dala za ka siyo shi, abubuwan da ake harhaɗa magunguna da dala. Sannan magungunan da ake shigo da su dama shigo mana da su ake. Ya ce yawancin magungunan nan daga ƙasashen nan guda uku. Ya ce wani maganin daga Turkiya, ya ce wani maganin daga wannan Pakistan, wani maganin kuma daga India. India, Pakistan, Turkiya. Ya ce duk yawanci daga nan ake shigo mana da magunguna. Na san kuma ya manta da ƙasa ɗaya, China ma ana shigo da. Ya ce to duka da dala ne.
Dala ta zama bala'i. Amerika ta cuci al'umma, ta zo ta ƙaƙaba wannan dala. Yana ɗaya daga cikin abin da ya janyo mana masifa a Najeriya. Gashi nan naira sai karyewa take ta yi, naira sai karyewa take ta yi, dalar nan sai sake tashi take, abubuwa sai sake tsada suke yi. Dalilin wannan, kuna ji kuna gani, wanda za ku sai kayan su ba za ku yi ciniki da kuɗin ƙasar su ba, ko da za ku siya ba za a yi ciniki da kuɗin ƙasar ku ba. Sun zo sun ƙaƙaba wa mutane wannan dala. Allah ya tsine wannan dala albarka, Allah ya karya ta, Allah ya rusa ta. Wallahi hi isa har Pi Network, har Pi Network, yadda kuka ga sharrin wannan dalar, yadda kuka ga sharrin wannan dalar ta zame mana katutu. Na rantse da Allah, dan juma ne da dan jumai, tunda dama ita shi wannan Pi Network din replacement ne na dala. Wallahi tallahi haka America ta shiryo iskanci, ta shiryo sharri. Saboda haka tana so ne ta mulki duniya. Wannan ko ka yadda ko ba ka yadda ba, ko ka sani ko ba ka sani ba, wallahi shiri ne na mulkar duniya. Kawai duk duniya a zama 'yan anshin shata, kawai ana ƙarƙashin America. In kai wa America biyayya da ita da ƙawayenta, eh, ba wai ita kaɗai bace, akwai wasu ƙawayenta da suke supporting ɗinta. So to su ne team ɗinsu. Saboda haka America ta zama super power sai yadda ta yi da duniya. In ka bi ta shikenan ka zauna lafiya, in baka bi ta ba shikenan ka shiga fitina. Saboda haka shine, saboda haka sakan dala ne. To yanzu yaya muke akan dala ɗin? Dalar alkhairi ta jawo mana, arzikin ƙasa ta haɓaka mana, ko musiba ta janyo mana? Musiba ne. Kullum kuɗin darajar kuɗin ƙasar mu karyewa yake, dala tana tashi, kullum kayayyaki sai sake tsada suke, talaka yana shiga cikin musiba. So menene amfanin dala? Kuna ji kuna gani, komai kayan ku na ƙasar ku ba za a saya da kuɗin ku ba, ba ku isa ba a saya da kuɗin ku, sai dai da dala. In za ku je ku siyo ba za a karɓi kuɗin ku ba, kuɗin wannan ƙasar ma ba za ku canze shi ku yi ciniki da shi ma a siya ba, a'a, sai dai dala. To dala ta zama musiba. Saboda haka Allah ya karya dala, har Pi Network Allah ya karya su gaba ɗaya, dan ba sharri suka shiryo ba, ba alkhairi suka shiryo ba, sharri ne. Eh, sharri suka shiryo. So Allah ya taimaki project ɗin Sidra, Allah ya taimaki Sidra, Allah ya tabbatar musu da dukkanin abubuwa ƙudurinsu na alkhairi, Allah ya taimake su. Mu idan Sidra ya ɗaukaka ya fito da daraja, billahi lazi kowane coins ma ya karye, kowanne ma ya karye. In dai Sidra ya karɓa a duniya, eh, Allah ya zuba masa albarka. Wallahi mu mun fi so a ce namu na ɓangaren al'ummar mu musulmi ya zama ya ɗaukaka a duniya. Wannan mu alfaharin mu ne, a ce yanzu musulunci shi yake jagoranci a duniya. Kai a matsayinka na musulmi ba za ka yi alfahari a ce musuluncinka shi yake jagoranci a duniya ba? Yau abin da musulmai yan uwanka suka kirkiro kuma suka bi hanyoyin da musulunci suka yadda da shi, da wannan suka yi amfani suka tsara abin, suka yi iyayen sosai. Dai dan adam ajizi ne, eh, dan adam yin kuskure ne, tunda akwai hadisul qudsi da Allah subhanahu wata'ala yake faɗa, ya ibadi innakum tuqdi'una bil laili wan nahari wa ana aghfiru dhunuba jami'an fastaghfiruni aghfir lakum, aghfir lakum. Ya ku bayina, ku masu aikata zunubi ne dare da rana, ni ko mai gafarta zunubi ne, ku nemi gafara ta an gafarta muku. Eh, kuma dama akwai hadisin da yake faɗa yake cewa dukkanin bani adama masu kuskure ne. Saboda haka mafi alkhairin cikinsu su ne wanda suke tuba, suke neman gafarar Ubangiji. So dama ɗan adam zai iya yin kuskure, amma sun iya bakin ƙoƙarinsu su kauce wa duk wani cin shubuha da rashawa da riba. Alhamdulillahi, kuma riba yanzu ga ta lalata mu. Duk wani bashi banki ba zai baka bashi ba, a gwamnatance ma bashi sai an sa maka ruwa. So to alhamdulillah, za mu yi alfahari mu ce yau ga abin da yake taka rawa da bazar musulunci, yau shine yake taka rawa a duniya, shine lamba ɗaya. Kowa zai so haka. Eh, Allah Ubangiji ya taimaki Sidra. Idan kowane project ma zai karya, Allah ya ɗaukaka project ɗin Sidra. Wallahi mu muna so. Alhamdulillah, naku Jamilu Usman Mai Kano Jigawa. Allah ya ba mu sa'a.